Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanmu da war haka. Ni ne naku Umar S. Calypso. Barkanmu da war haka. Yau ma za mu ɗan ce wani abu akan zanen da mun daɗe da magana akan shi, amma kamar yadda na faɗa, karatu sun ga biyo baya ne, ana kuma faɗaɗa wasu bayanan sakamakon mutane su fahimta. Duk wanda bai sani ba, ni ne Umar S. Calypso, yana karatu akan ilimin tafin hannu, ma'ana karatu akan zane na hannu. Bayan haka mukan yi karatu akan tawadan Allah, burji da kuma tafiyan taurari da kuma abubuwan da ya danganci yanayin dai na rayuwa. Ga dai namba na nan 07016330007, uku nan guda uku ce, 33007. To yau kuma za mu yi karatu akan zanen tafiye-tafiye, zanen da ka gani a hannu ka san cewa tabbas a rayuwarka akwai yawan tafiye-tafiye. To misali kana da zane a nan haka, sai kuma wani zane haka ya taɓa nan, wannan ka sani cewa a rayuwanka tabbas akwai tafiya zuwa wata ƙasa, amma tafiyan wata ƙasan da zai kama za ka tafi ƙasar ne sabida neman ilimi, ma'ana ilimi ko karatu shi zai kai ka wajen. Sai ya zamto cewa shi ilimin da zai kai ka gurin, a gurin za ka iya samun ɗaukaka ko kuma ma ka samu kuɗi. Kun gane abin da yake representing kenan. Sai ya zamto kuma kana da wasu zanuka kamar misali a nan haka, ko guda biyu ko guda uku, shi kuma wannan yana nuna cewa kamar hijira ne zai sa ka tafi ƙasar ko kuma nema ne, amma ba wai ka tafi nema ne irin direct hakan nan ba. Kamar a ce ƙaddara ko wani abu ne ya sa ka bar ƙasar da kuke ciki ka tafi nema wata ƙasa haka. Abin da yake representing kenan. To amma mu ƙarin daɗawa a nan shi ne, in ya zamto cewa daga moon ɗin sai to Saturn, shi kuma yana nuna cewa za ka kasance wanda zai ɗan rasa wasu abubuwa haka na rayuwa. Sanadiyyar wannan rashin abubuwan da ka yi kuma zai iya kasancewa hakan ma gudu daga inda kake, ƙila a biyo ka bashi ko ƙila dai ka yi wani abu dai da gagarumin abu ne dai dalilin hakan ka gudu, ko dai wasu abubuwa makamantan wa'innan, sai ya zamto ka yi rayuwar wata ƙasa ko kuma ka yi rayuwar wani yanki haka. In ya zamto cewa kuma zanen kaɗan ne ko bai da yawa, to yana nuna cewa za ka tafi abroad, ma'ana ka tafi wata ƙasa daban ko wani yanki haka ƙasa na rayuwa. Kun gane? In ya zamto cewa misali zanen akwai kuma kamar a ce akwai zane a nan, sai akwai tawadan Allah misali. Tawadan Allah a nan ko a nan ko a nan dai ko dai ma wani field daga wannan gurin take nuna cewa ka kasance mutumin da za ka iya samun matsala gaskiya ta sanadiyyar tafiye-tafiyen ko dalilin tafiye-tafiyen ka iya samun damuwa ko wasu matsala dai haka. Abin da yake representing kenan. To in ya zamto zanen guda ɗaya ne haka, shi wannan guda ɗaya yakan nuna cewa ba makawa akwai tafiya zuwa wani yanki a tattare da kai. Sai ya zamto zanukan suna da yawa haka a gurin nan, shi ma ya nuna cewa akwai tafiye-tafiye a tattare da kai zuwa wani ƙasa haka ko wani yanki. Amma a taƙaice dai akan kalle shi daga tafiyar da ta kai daga kilomita 100 zuwa sama. Kun gane? Daga kilomita 100 zuwa sama. Ƙila garin da ba nan aka haife ka ba, misali ka yi rayuwa a wani gari, an haife ka Kano kana Jigawa, ko an haife ka Kano kana Zamfara, ko an haife ka Kano kana Maiduguri, an haife ka Kano kana kudu ko wani abu makamancin haka dai, abin da yake representing kenan. So akwai karatun da za mu yi nan gaba wanda daga inda waɗannan zanuka suka bayyana, daga nan kuma akan iya gane cewa wane yanki ne za ka fi zuwa. Yankin Europe ne ko yankin Asia ne ko yankin Afirka ne ko kuma ma wani yanki dai da yake da alaƙa da sassa na duniya wanda a nan gurin ana ganin su. Amma ka sani duk wani zane da yake nan gurin da yake a kwance a haka, shi wannan muna kiran shi da zanen aure ne. Na gode, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.